Ya zan kana da girman kai, wanda kake yake maka wa'azi ka jiya sai ɗan ƙungiyar ku ne, sai malamin ka ne, sai wanda kai yadda ka fi shi ilmi ne, sai wanda kai yadda ka yi kaza ne. Kai ka yadda ka kasance kana an san gaskiya ga wanda ya tazo. Ana rawaitowa cewa Imamu Malik ya taɓa shigowa masallaci bayan sallar la'asar. Imam Malik fahimta ta yana da fahimta ba a sallar nafila bayan sallar la'asar. Da ya shigo masallaci sai ya zauna, sai wani yaro ya ce mai tashi kai sallah, sai ya tashi ya yi sallah. Bayan ya gaba aka tambaya ya ce ina jin tsoron in shiga cikin wa'anda wa idza qila lahum warka'u la yarka'una, ya ce su yi ruku'i ba su yi ruku'i, shi ne ka ji tsoro. Wannan shine alamar masu jin tsoron Allah, masu gargaduwa. Amma wanda ke dibin jira ya kaga mai ce ba haka ba ne, ya kawo maka wata hujja, ya kawo maka ya durmuye ka, ya kawo maka cewa shi ya fi ka ilmi ko ya fi ka kaza, to akwai alamar kekashewar zuciya. Amma masu imani zuciyarsu tana yawan karewa idan an faɗi Allah, kuma suna yawan saurarawa. Su abin da suke dibi a kowace matsala ta fiqihu Allah suka dibi. Menene in mun bi zai daidai da yarda Allah? Menene zai kauda fushin Allah? Menene zai sa mun yi ikhlasi a wannan? Don shi a ce Shafi'i fil qadim, Shafi'i fil jadid, Imam Ahmad fi riwaya kaza, ko wani a ce a da a yanzu, duk wanda ya ga gaskiya cikin su biya yake, kuma gaskiya ko gawa ya ganta karɓar ta yake yabe.